Gatan Marayu TV. Barkar shigowa a wannan gida mai albarka, ɗan uwa. Idan wannan shine shigowarka na farko a cikin wannan gida mai albarka, ka yi ƙoƙarin ka yi muna subscribing, ka muna sharing, ka muna liking.
Gatan Marayu TV tasha ce wadda ke ba da labarai da rahotannai da abubuwan da ke wakana a cikin wannan ƙasa tamu. Misali, tun daga abin da ya shafi sha'anin marayu da maraici, ma lamuran addinin Musulunci, tun daga abin da ya zo da bayanan malamai da abin da ya shafi tsarki, ibada da ma tauhidi ga baki ɗayansa. Tashar Gatan Marayu ba ta tsaya nan ba, ta ci gaba da baku rahotannai da labarai da abubuwan da ke wakana a wannan ƙasa tamu. Za ta baku labarin abin da ke wakana a daidai lokacin da yake wakana. Kamar yadda kuke gani a wannan jama'a ko wannan fili da kuke kallo, wannan wata babban ma'aikata ce da ake ce ma INEC, wadda take babban birnin jihar Zamfara a nan garin Gusau, wadda mutane na tururuwa maza da mata a wannan ma'aikata domin kowa ya ga cewa ya sama ma kansa takardar da zai jefa ma kansa ƙuri'a ta, ma'ana takardar inci wadda ake ce ma takardar zaɓe. Domin da wannan takardar ce al'umma suke samun incinsu a lokacin zaɓe idan ya zo, su zaɓi wanda suke so, su kayar da wanda suke so a lokacin da suke so. Wannan ya sa muka yi tattaki a wannan ma'aikata domin mu ba ma al'umma abin da ke wakana, don kuma mu jawo hankalin al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta, musamman a wannan jiha ta Zamfara, su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su ga cewa sun samu takardar tabbacin ta cewa za su samu wakilai da za su wakilce su a babban zaɓe da yake tahe a nan gaba. Ko shakka babu, mai kallo na kallo yadda mutane suka bi layi, manya da yara, amma dukkaninsu maza zalla, saboda INEC ta yi cancanci yabo a wannan ɓangare, ta yi tsari tsaf domin mu tabbatar cewa dukkan al'ummar jihar Zamfara sun samu katin zaɓe. Haka yasa suka bayar da rana guda yau a maza, gobe a mata. Iyakar lokutan da aka yanke ko iyakar lokutan da hukuma ta yanka.
Wannan shi ya jawo hankalin Gatan Marayu TV take kiran al'ummar musulmin wannan jiha gabaki ɗayanta su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, kowa ya tabbatar da cewa ya samu takarda ta inci, wadda da ita ce za ka tunƙaho da ita a lokacin zaɓe domin samun shugabanni na gari. Ɗan uwa mai girma, a matsayinka na musulmi bai kamata ka yi ƙasa a gwiwa ba ko ka yi sako-sako a wajen neman wannan takardar. Ya ishe ka misali, 'yan uwan abokan zamanmu a wannan ƙasa ta Najeriya, ma'ana 'yan uwa Kiristota kenan, sun sanya doka a cikin coci-coci ɗinsu, inda mutum ba zai shiga coci ba har sai ya nuna takarda ta zaɓe. Ya je ya yi wannan rijistar ko bai yi ba, idan bai yi ba za su fitar da shi ya koma ta yayo, sannan ya dawo ya shiga coci. Wannan na nufin mi? Yana nufin dukkaninsu sai kowa ya yi takardar wannan ta inci. Amma mu kuma musulmai mun yi kwance da kaya. Muna ganin cewa ai ba mu da jagorori, ai ni ba zan yi zaɓe ba, wa zan zaɓa saboda kaza da kaza. Ɗan uwa, kar ka yarda shaiɗan ya yi wasa da ƙwaƙwalwarka da hankalinka. A irin wannan lokaci, dama ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna da za mu ta zaɓi wanda suka cancanta. Ba zai yiwu ba ka buge ka ce gabaki ɗaya a wannan ƙasa tamu ba mutanen kirki. Wannan kuskure ne ko shakka babu.
Ka nemi takardarka ta ƙuri'a ka aje kafin lokaci ya yi. Wannan shine zai baka dama idan lokaci ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da kai ga wani mutum da kake kyautata ma zato zai iya muku wani abu na alkhairi a yankinku ko a ƙasarku. Yi ƙoƙarin, haƙƙinka ne ka sauke a kanka, ka jefa mashi wannan ƙuri'a taka. Dan kar ka bari ƙuri'a ka ta tafi a banza a yohi. Wannan shakka babu, duk ɗan Najeriya da bai fito ya yi wannan takarda ba, Ya cuci kai ne, kuma bai da abin da zai gai a duk lokacin da aka zaɓi wani shugaba ya cutar da al'umma ko ya shuka ma al'umma alkhairi. Wannan yasa Gatan Marayu TV take kawo muku waɗannan abubuwan domin wayar da kai da fahimtar da juna, musamman al'ummar musulmi, don su fita a cikin halin da suke ciki na ɗimuwa da kuma rashin fahimta. Domin yin wannan takardar, shakka babu, ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar musulmi da musulunci baki ɗaya. Domin samun ci gaba a irin waɗannan labarai da rahotannai da kake ji, ɗan uwa, yi ƙoƙarin ka yi mana subscribing, ka mana liking. Za ka samu dukkanin rahotannai da labarai da wannan cibiya mai suna Gatan Marayu TV take sakawa a cikin YouTube ɗinka. Ɗan uwana mai girma, ka bi mu ka sha labari.
'Yancinka ƙuri'arka. Gatan Marayu TV.